Ɗan Galadima zai buga ƙararrawa, alƙalin wasa Kamusa. Ramadan Garba yana addu'a. Addu'a. Shagon sojan ɗandu yana zagaye. Ga damben nan. Ga damben nan. Ramadan Garba. Shagon sojan ɗandu. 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 Rauni kare ya targade, Allah shi kiyaye. Wannan dambe da aka kaddamar da shi nazara ta 'yan dambe na Najeriya wanda suka shi ne professional a wannan ƙasa tamu inda ake dambe ko in ce a duniya. Tunda duk duniyar dambe babu inda ake irin wannan dambe na gargajiya irin wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya. To don haka shine ake gabatar da wannan gasa ta mai girma gwamnan jihar Katsina a wannan gari na Katsina. Ramadan Garba shi ne mai zai kyalle a dudu, sai shagon Ramadan, shagon sojan kyallu, Ramadan Garba, Ramadan, shagon sojan kyallu. Wallahi arewa ta yi shiru, gurma da ta yi shiru, kudu ta yi shiru, kowa na sauraron iko Allah. Ramadan Garba, Ramadan, shagon sojan kyallu, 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 Ramadan Garba, Ramadan, shagon sojan kyallu. Gaban nan ana cikin turmi na ɗaya. Ramadan Garba, Ramadan, shagon sojan kyallu, Ramadan Garba, Ramadan, shagon sojan kyallu, Ramadan Garba, Ramadan, shagon sojan kyallu. Ga dandanan, wallahi sai an dage, sai an jure. Mota ce ga ta nan ɗauke da hoton mai girma gwamna da mai martaba sarki Fishai ta naira miliyan 1 ita ce ake bugawa a jihar Katsina. Ramadan Garba, shagon sojan kyallu, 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 Ramadan Garba, shagon sojan kyallu. Lokacin yayi. Shagon sojan kyallu, Ramadan Garba, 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 shagon sojan kyallu. Ga dandanan Ramadan Garba, shagon sojan kyallu, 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 Ramadan Garba, shagon sojan. Ya kare. Ya kare. Gaba.
Mai ba ka manya manyan shanu da.
A sai a shirya, a sai a shirya, a sai a shirya. Jibi idan Allah ya kai mu garkuwa ba, idan Allah ya kai mu sai kuma suna shagon garkuwa. Ha, ga dabban nan babu abin kawo tsaye shi ne da shagon. Ba ni abin bano ne. Ali Ramos. To, ba ni tucin nan. To, shi ke nan. Ta, kudawa masu aiko da sako sun ce Zazu yana da matsalar hannu, sun da bin Sama'ila, amma za su bar shi in sun tafi zuwa nan awar su ga yayayi, amma sun dawo da bin Sama'ila. Da haka bin Sama'ila don wanka na mota kai da bahagon wannan ne, wannan bahagon na Zaminin Bandi. Ta muje bahagon Zaminin Bandi don ba da bin Sama'ila. Ta Ma'ina wai wai wai, bahagon Sama'ila, bahagon Zaminin Bandi, la ilaha illallah, bahagon Sama'ila, bahagon Zaminin Bandi, bahagon Sama'ila, bahagon Zaminin Bandi, bahagon Sama'ila, la ilaha illallah. Ina ta ina ta wajen da mota. Dole Musa, Dole Musa, Dole da Hadeja, Dole Katsina Hadeja, Katsina Hadeja, Musa Sabai Wala, Ribado, Musa Sabai Wala, Ribado, Musa Sabai Wala, Ribado, Musa Sabai Wala, Ribado, Kai Musa, kai Musa, kai Musa, kai Musa, kai Musa, kai Musa, Dole Musa, Dole Musa, Dole Musa, Musa Hadeja, Ribado. Kai Musa, Dole Musa, Dole Musa, Musa, Ribado, Musa, Ribado, Musa, Ribado, Musa, Ribado, Musa, wai, bari ba, bari mu kai, na isa Musa, na isa.
Shagon autan da za yi shi ne mai dogon wando a mai gajeren wando hori. Godiya, a godiya muke. A na haihu sun sa lahi. Wai na bawa shagon autan da za yi. Ba ko kowa, ba ko kowa, ba ko kowa da wuri. Wai na bawa shagon autan da za yi.
Ya ce a ba a tafi ₦10,000 ga ta sarkin jama'a ya ba shi Alhaji sana da muka zama. Ya ce a ba Sanusi alama ₦10,000, kyauta ce wannan tashi, ba ta gurin bace, ba ta ƙungiya ba, saboda kyautatawa. Ya ce a kawo maka kuɗin ga sarkin jama'a na ƙasa, ya cika aikin sarki. Ka ci gaba mana, Allah ya saka maka da alheri. Sannan kuma ga mota nan wadda aka saka saboda sunan da girma da ta duka Umar da gwamnan jihar Katsina ta shigo. Allah ya ba mu rabo sa'a, an kaddamar da wannan wasa a wannan rana.
Domin matasa su ne kashin bayan al'umma. Ina ƙara kira ga matasa waɗanda suka zo wannan kallo da waɗanda ba su zo ba, to mu sani cewar jihar Katsina Jiha ce mai zaman lafiya wadda muke ƙara neman zaman lafiya ya tabbata. So da Allah, matasanmu masu ɗan taɓa wani abu da 'yan wuƙaƙe da sauran abubuwa, su kowa ya mai da abin shi ya aji. Za mu iyakacin bakin ƙoƙari mu inganta rayuwar matasa. Domin idan rayuwar matasa ta zama mai kyau, to al'umma sun zama cikin kwanciyar hankali. Idan ka bar matasa babu abin yi, to wasu al'amura ne za su yi ta gudana waɗanda ba su ake buƙata ba. Daga ƙarshe, ina yi ma dukkanin 'yan uwana matasa da yayyena waɗanda suka zo wannan waje, especially baƙina da na taho da su, da kwai Dr. Aminu Tsauri, wanda shi ne yake ba matasa tallafi na makaranta, da kwai Alhaji Sakatare na ƙaramar hukuma ta Babari, shi ma muna a wannan waje tare da shi. Shi ma matashi ne, yana ba da gudunmuwa ba 'yan ƙarama ba wajen tallafa ma matasa. So ina yi ma wannan waje fatan alkhairi, Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Game da kawo hanyoyin ci gaba musamman na ƙwaryar jihar Katsina, wani irin gudunmawa kuke
To alhamdulillah, shi wannan matashi naku ɗa ne a wannan ofis, saboda duk ƙirƙirar da aka yi a wannan kamfen da aka yi gabaki ɗaya, shi ne ya jagoranci matasan jihar Katsina a matsayin shugaba wanda duk abin da muke hallantawa shi muke hallantawa. Mun san irin ƙoƙarin da yake, kuma da izinin Allah za mu ci gaba da tallafawa yadda zai kawo mana matasan nan, a taimake su, a saita tunaninsu, a sa su cikin hidima da arziki, hidima ta gwamnati.